Amerika ta janye sojojinta daga Najeriya. To wannan labari ne mai daɗi. Me ya faru, me ya faru? Akwai wani firici da Trump ya yi. Ya ce wai su sun gama aikinsa a Najeriya, sun gama kawo ƙarshen musgunawa Kiristoci a Najeriya. Haka ya faɗa. To yana wannan magana da kwana 2 sai aka ji kuma ya fara janye sojojinsa a Najeriya. Sai kuma ƙungiyan CAN sai ta yi mishi martani. Ƙungiyan CAN ta Arewa suka ce ƙarya yake, ba a gama kawo matsalar ƙarshen matsalar ba. Su wasa gaito shi? Ba su suka gaito shi ba? Yanzu sharrin ya koma kansu ko bai koma ba? Yanzu Trump ɗin me ya zo ya yi? Dama sadda aka ce za a gayyato su, ba mun faɗa muku ba cewa ba abin da za su yi muku. Har yanzu ba a daina kashe mu ba. Kuma kisan nan da ake, both Christians and Muslims ne. Kowa yana ɗanɗana kuɗa shi a Najeriya. Malam, bar ku jin gaya muku. In har kana tunanin fararen fata ne Amerika ce za ta kawo maka doki, kai ɗan kana bakin fata a Najeriya, dan saboda wai kana Kirista, kai wa kai ƙarya. Ko kana tunanin dan kana musulmi Larabawa za su kama doki, nan ma kai ƙarya, dan ba su taimaki ƴan uwansu ba Larabawa bare bakin fata. Ko ba haka ba? Yanzu ba mutanen Gaza ake kashewa ba? Da haka ba wanda zai taimake mu sai mu da kanmu da kanmu za mu taimaki wa kanmu. But amma ku daina yaudaran kanku, dama mun faɗa cewa wannan wani ajanda ne na a ƙara haɗa mafaɗa da rikici ko kuna da Amerika. Ita Amerika tana amfani da wani salo ne, sai ta yi amfani da wani dabara don ta cimma wani burinta. Har muka ce a lokacin Venezuela Kiristoci ne, amma ta yi ta musguna musu, ta kama shugaban ƙasarsu, ta kwashe crude oil nasu. Lebanon nan Kiristoci ne, amma Isra'ila haka ta dinga musu bama baman ruwan bama bamai. Duk wanda ka ji ana kashewa, in ka ji an kisa a Lebanon, za ka samu kaso 50, in mutane 50 aka kashe, za ka samu 30 Kiristoci ne, 20 musulmi ne. Saboda Lebanon Kiristoci suna da yawa a Lebanon. Hasali wanda yake mulki a Lebanon waye yanzu ma? Kirista ne. To da ka kan musulmin Lebanon da Kiristocin Lebanon a haɗe yake game da musguna da Isra'ila ke musu. Shi yasa lokacin da aka fara faɗa tsakanin Hezbollah da Isra'ila, da Kiristocin Lebanon da Ahlus Sunnan Lebanon duk suka ce suna goyon bayan Hezbollah a lokacin. Tare da cewa ba sa tare da Hezbollah, amma a faɗa suka ce suna goyon bayan wa? Har Isra'ila zuwa ta yi ta tana samun Kiristocin Lebanon cewa wai su yi wa Hezbollah tawaye. Sai Kiristocin suka ce a mun fahimci dabara ce na a mamaye mana ƙasa. Amma banda hare-haren Isra'ila, Lebanon zaune ake lafiya da Kiristocin cikinta. So ka fahimci mutanen da ba su iya taimakon Kiristocin da ke Gabas na Tsakiya ba, da Kiristocin da ke Venezuela ba, kai baki irin da kai wanda ganin bawa suke maka, kai ne za su zo su taimake ka? Da aka da Larabawa da Turawa ba za su yi, in dai na yanzu ne, ba za su yi taimakon bakin fata ba, barkacin gaya maka. Sai ka fara tunanin kafin kai din ba fararen sun taimaki fararen nasu yadda suke da wannan mugun kabilanci. Ko kun bayanci abin da kyau? Da haka ku ne da kanku za ku ɗauka wa kanku wa duk ƙasar da kaga ta ci gaba da kanta ta ɗauki mataki da kanta. Ba wai wasu ne suka shigo, duk wanda ya shigo yana da nashi interest ɗin a cikin wa, a cikin ƙasan. In za ku ci gaba, za ku zo ku ne ku dawo ku nemi haɗin kan ‘yan uwanku musulmi da suka haɗa ku zama ɗaya a ƙasa, ku dawo. Yanzu sun koma suna zagin Trump, suna cewa maƙaryaci, mayaudari, ya zo ya kwashe kayan shi, ya yi ƙarya, ya ce an gama an ceci Kiristocin Najeriya. Dama fim fa aka shirya, kai baka san fim ne nawa? To ai fim ɗin ne ya kare yanzu, sun kwashi abin da za su kwasa, sun gama, sun kama hanya, sun tafi. Boko Haram ta daina kai harin, bandit sun daina kashe mutane. Ina ce duk suna nan a ƙasan nan ne aka kashe janar janar ɗin nan. In ana magana sai mutum ya dinga kawo issue, shi wai kisan kai akwai addini a cikin ne? Matsala in ya taso ta matsalar talauci, ba maganan addini a ciki, magana ce ta al'umma. Haka zalunci, in ana zaluntar mutane, al'umma ake zalunta. To.
Ba wanda ya sayi kori kowa a ƙasar nan, but amma ya kamata mu kawo ƙarshen amfani da addini da ake da sunan siyasa. Ana ruwargaza Najeriya, ana raba kanmu. Babu yadda za a yi ka ce musulmi ba zai kishin addininsa, Kirista ba zai kishin addininsa ba. But amma mu san a wani muhalli za mu yi, a wani muhalli ne ba za mu tsaya mana magana addini ba. Kamar yadda Albani Zaria ya taɓa faɗa a wani karatun sai ke cewa asali fa Kiristocin Najeriya masu son zama lafiya ne, ƙago fitina aka yi aka jefa musu suka karɓa. Da aka ba wani faɗa tsakanin Kirista da Musulmi a Najeriya. Tun muna yara mun san wannan. Ba wani faɗa. Ƙago ta aka yi don a cimma manufa ta siyasa. Amma yanzu a ga yanzu yan interfaith na nasu hura nasu wutan, ai ba a son zama lafiya, musulmai ne suke tsokanar su. Kai waye tsokane su? Kai kana neman kuɗinka. Kana neman duniyarka ta hanyar tutura su yadda da kai. Wani business ce, business center ce ake amfani da ita da sunan interfaith don a samu kuɗi. Ana yadda kaga yan siyasa nan na Hausa da hankulan mutane, haka su ma suke yi. Yanzu kama Abuja ne, mutum ya zo ya ce wa Kiristoci da Musulmi su zauna lafiya. Da Allah fara ake da Musulmi, Kiristoci da Musulmi a Abuja? Ni tun da na taso a Abuja, shekara nawa a Abuja nan aka haife mu, ba a taɓa faɗan addini ba. Ba a taɓa ba. Kowa kuɗin shi yake ne ba. Saka idan ka ga interfaith ba a Abuja ma shirme ne. Ku je can inda ake rikici, ku je Jos ku kafa ta, nan ne ake faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmi. Ku je Taraba ku kafa. Ku je Kaduna, ku je ku yi interfaith da gaske kuke yi. Amma duk jihohin da ba rikici bi, in ka ga interfaith a wajen, jinin su ta zo sha. Ta so ta hada rikici ne ta samu kuɗinta. Kinan ya ce Allah ya tsire mata. So a taƙaice yanzu za mu iya cewa wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim ko lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim ko ina ji aka aya take. Allah ya ce na mayar da martani fushin da kafirai suke da shi da haushi game da musulunci. Allah ya ce na mayar musu da bakin cikinsu. Lam yanalu khaira, abin da suke so su cimma na rusa musulunci, Allah ya ce ba su yi nasara ba. Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya ishi abin yaki ga mu'minai. Allah ya ishi ya shiga gaba wa mu'minai. Allah ya shiga mana gaba ko bai shiga mana gaba? Yanzu ba an ba su ba, sun gama tattara kaya na sun tafi. Shikenan, yanzu me ya faru? Sai a ci gaba daga yadda aka tsaya. Allah ta'ala ya ba mu zama lafiya. Allah ina ji a cikin Almughni da wasu bayanai haka wanda shekara 2 da suka wuce a wani karatu da muka yi a CVU, a cikin wani littafi da yake cikin Bugiyatul Musulmin, ina ji a cikin wani littafi ne muka tattauna wannan matsala. Slot na aiki, ka cancanta za ka iya aikin soja, ya cancanta gwamnatin ƙasar ka ta baka aiki, amma yanzu ba za a baka aikin ba, ka cancanci aikin ba za a baka ba sai ka ba da kuɗi. To yanzu ya halatta ka ba da wannan kuɗin domin ai hakkin ka ne a baka aikin. Sai ya zama shi wanda ya karɓi kuɗin shi ya ci haramun, kai da ka bayar kai baka yi haram ba, domin ka bayar ne dan wani haƙƙin ka ya fito. Kun bayanci abin da kyau? Amma mutumin da ya je amfani da fake certificate ya nemi wani aiki, to yana cikin mai cin rashawa da mai bayarwa. Fake bai karatu ba, ba da secondary school certificate, but amma zai ana so a ɗauke shi aiki a gwamnati, illegally ake so a ɗauke shi, sai aka ɗauke shi aka ce je nemo certificate fake one domin a ba shi wannan aikin. To kaga yanzu a ɗauke shi aiki, a bar waɗanda suke da real authentic genuine certificate a ɗauka a ba ma wanda yake da fake certificate. So kaga za a yi abubuwan da bai dace ba, za a ga barna kala kala saboda bai yi karatu ba. Da sauƙi sauƙi ma yin aikin soja ne, domin akwai wanda ba su yi karatun ba suna harba bindiga. A ina gan babu a aikin soja ma, ina ganin bai ma kamata a dinga wani matsawa sai ka ji an cewa ba za a ɗauke ka aikin soja ba sai kana da English da Maths. Shi kuma ɗan ta'addan da yake kake fara da shi bai da English da Maths, ba English ba Maths, amma yana riƙe da makami da ya fi taka girma, yana kuma da training ɗin ma, wasu ma suna training da suka fi naka, kuma ba English ba Maths. Kai kuma nan da za ka yi fada da wannan ɗan ta'addan, in ba Najeriya ba ina ake wannan iskanci? Kai da za ka yi fada da wannan ɗan ta'addan, Ga certificate kaka, amma ba a sami English da maths ba. Amma an ce ba za a ɗauke ka aiki ba na aikin soja, kai da zaka je ka sadaukar da rayuwanka a ƙasar ka kai gidan ta'adda, sai kana da English wai da maths. Shi kuma ta'addan baya da English da maths. Baya jin turanci, baya iya karanta, baya iya rubutawa, amma ya iya harba bindiga. Amma wannan shi yana ma iya idan turancin kawai, English da maths ne bai sa bai ci ba a cikin WAEC ɗinsa. Ya je za a ɗauke shi aiki, an ce an kore shi. Kai yanzu malama, a Najeriya inda ana da hankali, ba kamata ya zama da cewa kawai ma a dinga ɗaukan mutane kawai ma kawai saboda kawai ai maganin insecurity. Kawai a dinga ɗaukan mutane kawai, duk wanda aka gan shi mai ƙarfi ƙarfi ne a jikinsa, a ce kai zo ka shiga aikin soja. A dinga ma zuwa ana farauto su, an ganka karfa karfa, a ce ba za a yi hasaran soja ba a wajen, a tura ka ka je ka fama da 'yan ta'adda. Amma za ka yi gani yanzu wani aikin soja, saboda tsabagen cin hanci da rashawa, wallahi ka kafi shi ƙarfi wallahi. A bige sai ka bige shi banda bindigan da ke hannunka. Kai ka san wannan ne ba a ɗauke shi aiki legally ba, amma wai soja ne. Ga tumbin shi ya fi naka girma, ya fi naka girma bulbul fa, amma wai shi ne zai kare ka daga ɗan ta'adda. Yau a Najeriya bai da ake yin wannan. Najeriya ƙasar mu ta gado, kowane kwashe-kwashe karo za ka same shi a Najeriya. Allah ya gyara mana ƙasar mu. Cin hanci da rashawa shi ya kashe ƙasa, shi ya kashe al'umma, kai har ta zama jinin jikinmu, cin hanci da rashawa. Ko me za ka yi yanzu ne su kuɗi ne kawai. Idan kana da kuɗi za ka riski duk abin da kake so a Najeriya, illegal, legally and illegal. Duk abin da kake so a Najeriya za ka yi riske shi saboda kana da kuɗi. Cin hanci da rashawa ita ta hana alƙalai su yi aikinsu, ta hana 'yan sanda su yi aikinsu, ta hana sojoji su yi aikinsu, ta hana 'yan immigration su yi aikinsu duka. Da ka zaran ka saba wa gwamnatin da take ci, sai a turo SSS. Shi fa SSS akali an ɗauke shi ɗan aikin ƙasa ne, shi ba wai na wani ɗan siyasa ba ne, shi na gwamnati ne. Amma duk an ɗibe su an zuba su a aljihu, sai abin da aka ce su yi za su yi. Wanda aka ce su bar shi, ko da mai laifi ne za a bar shi, ba za su iya kama shi ba in ba wannan ɗan siyasan ya ce a je a kama shi ba. Kowane irin ministry yanzu da ka sani a Najeriya sai da cin hanci ya je ya raga-raga da wajen. Da haka duk abin da kake buƙata a wannan guri, duk cancantarka, ba za a taɓa baka ba sai ya zama ra'ayinka ɗaya da nasu. Ko ka fi kowa iya ƙwarewa ne akan an ba za a baka ba. A ƙasar nan muna da intelligent people kala-kala da za su iya solving din problem din Najeriya, amma ba za a ba su ba saboda ba sa tare da gwamnati. Ba ita ce matsala ba. Idan ka ga gwamnati ta ɗauko mutum, ko da baya jam'iyya ɗaya suke ba, to zai wa gwamnatin aiki ne. Ma'ana zai kare muradin gwamnati. To shi yasa ban taɓa ganin tsarin mulki ta hauka ba irin demokuraɗiyya. Kuma bana taɓa tsammani a raina, bana jin cewa za a iya samun canji ta hanyar demokuraɗiyya a Najeriya. Ina jin wannan a raina. Sai in wasu ne suka zo suka canza tsarin, suka kawo tsarin da ba wannan ba. Amma dai in a demokuraɗiyya ne, har gobe azzaluman nan su ne za su ci gaba da mulkanku. Su za su ci gaba da cin karensu ba babbaka, saboda me? Ita kanta dokar ita ta ba su kariyar abin da suke yi. Ai dokar ce. Amma ka je ka duba duk ƙasar da ba demokuraɗiyya yake ba, suna iya karyawa su ɗaura. Yanzu ka kalli abin da yanzu aka ɗauka na mataki a Nijar da Mali ne nake gani, Mali na ga da Nijar ne nake gani da Mali, game da abin da ya shafi LGBTQ ɗin nan. Yanzu Nijar sun ɗau ƙaimi game da duk wanda aka kama shi wai da sunan wai shi gay ne ko ɗan luwaɗi ne, wai shi yana harkar wannan, shekara 10 ne a gidan yari. Kana ga za a yi wannan a Najeriya? Yanzu mutane nawa aka kama? Nan ba za a iya ba saboda demokuraɗiyya ake yi. Akwai dokar amma ba za ta yi aiki ba. Ba za ta yi aiki ba. Haka su ma sun ɗauki matakai. Da kalli Nijar yanzu, abin sha'awa mana. Amma Najeriya fa, mun fi Nijar duk abin da kake tunani. Ƙarfin soji, tattali, ilimi, duk abin da ka sani mun fi Nijar, amma yanzu Nijar ta fi mu wa ci gaba.
Me yasa? Saboda me? Sun yi ƙoƙari sun ceci kansu daga mulkin mallakan Faransa. Yanzu a mulkin sojan nan, kafin su mai da shi mulkin farar hula, za ka ga irin ci gaban da za su kawo ƙasarsu. Yanzu duk ci gaban da ka ga an samu a Najeriya, a mulkin fa soja aka same shi. Tun da yan demokuraɗiyya suka zo, su suka dinga rusa ma wannan ci gaban. Akwai titin da tun mulkin soja aka yi shi, yana nan har yanzu ba a canza ba. Yana nan har yanzu ba a canza ba. Ka kalli titin Abuja Kaduna nan ba, tun lokacin IBB. Tun lokacin IBB aka yi wannan titin, sai yanzu ne ma ake ta shi. Buhari shekarar shi 8 a mulkin demokuraɗiyya bai iya gyara titin ba. Yanzu ga wannan ya zo zai kammala shekara hudun shi, yanzu ana na ana ta sulhu akan aikin. To wato har aikin da manyan sojoji suka yi wajen kawo wani ci gaba a ƙasar nan, su wayannan ma rusawa suke ta yi, suna bi suna ta rurusa shi. To don ka fahimci a mulkin demokuraɗiyya ba za a taɓa iya kawo canji wa al'umma ba, sai dai ɗan canji, amma dai ba canji ba. Da haka duk ƙasar da suke so su kwaci kansu, to komawa suke su samu soja mai kishin ƙasar ya karɓa mulkin, sannan ya dawo da ƙasar akalarta, sannan a samu wa a samu. Amma banda na a ina wane mutum, ku gama surutun, gama hayaniyar ku, ko dai su ne za su sake ci, ko kuma wasu azzalaman ne za su kara karɓa. Ga mai nika, ga mai surfe, ga mai nika. Haka wannan in ya surfe, wancan zai nika, haka za a yi ta yi. Wannan na surfe, wannan na nikawa. Ku yi ta blaming junan ku, kuma ba laifin ku ba ne. Ya ce ku je ku zaɓi shugaba, laifin ku ne ba ku zaɓi shugabanni na gari ba. To yanzu waye na garin? A demokuraɗiyyan waye na garin? Duk wayan da aka tsaye fa yan iska ne. A yi mana ko suka yi na kama suna, duk yan iska ne, azzalumai ne dukka. Kowa yana jira ne a bashi non ton din nashi ya zo ya nuna kalan zaluncinsa. Amma inda gaske ana so ku yi zaɓen ne, ai ba batun magana wani ya je ya ɗauki kuɗi ya ba wa delegate. Akwai magana? A'a, ku talaka ku zaɓi kayan ku. In kuma yi muku abin da bai dace ba, kuna da ikon ku ce a cire shi, kuma a cire shi. Yana yiwuwa a Najeriya? Ko is democracy? Yanzu me wannan me yan kwadin aka me mulkin shi da mulkin soja? Mulkin soja baka da wani yanci sai abin da doka ta ce. To wannan shi ma haka ake ciki. Kana abin da ba daidai ba, za a turo DSS ce ka zo kai karin jawabi. Cin hanci dawa da rashawa. In kana da kuɗi, ka wuce duk lissafin da kake tunani a ƙasar nan. To malam sai ce to kaga ar-rashwa wa munqisul kail, da masu tauye mudu. Haka kawai mutum ya dinga tauye mudu a kasuwa, tsammanin shi haka shine zai samar masa da arziki. Wa man ba'a shay'an fihi aibun, da mutumin da ya siyar da abu akwai aibi a cikinsa. Ka siyar da abu kuma ka san akwai aibi a cikinsa, ka ɓoye aibin ka siyar wa mutane da shi. Ba haka ake yi ba. Wannan fa shine halin da muke ciki a ƙasar nan. Duk me ya kawo lalacewan shugabanci ya kawo shi. Sai ɗan Najeriya ne zai iya zuwa fa ya ɓata maka abu kuma ya ce ka biya kuɗin gyara. Ko sati ba ba na shiga Kubo. In dai kana so ka ga raina ya ɓaci, to shine in shiga Kubo da mota na, ina so zan yi wani abu. To ko ranka yi dubu sai ya ɓaci. Abu ɗaya ka je siya, amma sama da mutane 50 za su zo, kowa yana so ka yi maka wani abu. Haka na zo na faka mota na, kafin in waiga, wani guri ne fa a ɗan cikin mota ya ɗan ɗaga haka, wani ɗan roba ne haka ya ɗaga haka. Ni na san wallahi iya wajen ya ɗaga, amma yaron nan da ya zo sai da ya ƙoƙari ya ɗaga ɗayan gurin, ya ce ai nan ma ya ɗaga, biya shi kuɗi ya gyara gaba ɗaya. Na ce wannan gurin da ya haka na tuko mota na lafiya da wato ka zo ka ɓare saboda kuɗin da za a baka ya gyara ya yawa ko? Sai ya yi dariya. Ya sa abin da ya ba daidai ba ne. Na ce nan wajen lafiya nan dai na san ya ɗaga dama, amma nan bai ɗaga ba, kai ka ƙara ɗaga shi sai ka ɓare. Ɗan Najeriya kenan. Shi fa ya maka ɓanna kuma ka bashi kuɗin gyara, gyara ba ɓannar da kai da ya maka.
Me ka wannan? Bakar talauci da aka sa mutane da kuma lalacewar shugabanci. Kowa yana so sai yayi surviving ta kowace irin hali. Irin wutan kashe ruwan kashe gobara ko ba a neman mai kyau. Kowa yanzu yana neman yadda wai zai ya dan samu sauƙi sauƙi. To wannan duka yana daga cikin abin da ya cutar da al'umma. Cin haram kenan. Faqatahu, ya rufe wannan aibin. Wal maqamir, da masu yin caca. Masu yin caca. Haka mutum zai zo ya zauna ya ta caca, yana samun Bet Naija da kuke da sunan ga sunan, gaje ga sun zauna duk sun yi tagumi. Ba caca bace? Da abubuwa kala-kala da ake yi wanda ake samun kuɗi ta cikinsa.